Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Z&Y ne da dangoginsu suka ɗauki nauyi.
Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi, rizoli tun da safe, rizoli ne mabuɗi, rizoli in kana shan rizoli garɗi garɗi, rizoli in kana shan rizoli kafi faɗi, rizoli in kina shan rizoli a ji kauɗi, rizoli idan na sha zana ba wa 'yan uwana, rizoli in na hango ta zana kai kuɗina, rizoli ko da safe a sha shi ko da rana, rizoli daɗi kamar na so da ƙauna, rizoli idan ka fara shi ba bari ganina. Akwai rizoli kafe, akwai rizoli madara, rizoli ga 3 in 1 kamfani da girma. Ya black coffee ne za ku sha da daɗi. Rizoli na da NAFDAC number, yana da ƙarko. Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi.
Amin wa alaikum salam.
Ina take?
Bata dawo ba.
Bata dawo ba?
Eh.
Ranka ya daɗe, har ka dawo? Sannu da dawowa.
Yawa wasu.
Z and Y, Z and Y, Z and Y, Z and Y, Z and Y. Kori. Sinadari na girki shi ne abin yabawa. Z and Y na kori, ɗanɗanon da ba irinsa. Girkin da babu Z and Y kori babu daɗi. Sinadari na girki shi ne abin yabawa.
Wata miyar sai a maƙota.
Ban gane ba, dan kamshi yana tashi daga makwabta sai ka ce ba za ka ci abincin gidanka ba?
Z and Y, Z and Y, Z and Y, Z and Y, Z and Y.
Sinadarin kori na Z&Y yana kawo wa ma'aurata farin ciki da kwanciyar hankali. Z&Y Kori ɗanɗanonsa daban ne kuma sannan ƙamshinsa daban ne. Z&Y Kori mai kawo wa mata capacity. Kar ki manta, ki yi amfani da wannan idan mijinki yana cikin baƙin ciki. Komai zai yi normal.
Ba irinsa, girkin da babu Z and Y kori babu daɗi.
Ki daina kuka haka mana Farida, sai ka ce ba jarumar 'yata da na sani ba.
Umma, dole ne kuka akan shi. Ki duba yadda na kwallafa raina akan shi, nake ta fafutukan ganin na aure shi. Amma dare ɗaya kawai ya je ya aure Ilham ba ni ba. Yanzu shi kenan Umma, duk ƙoƙarin da na yi ya tashi a banza.
Kwantar da hankalinki, insha Allahu duk fafutukan nan da kika yi ba zai faɗi ƙasa banza ba.
Me yasa Umma to yake son Ilham ba ni ba? Me yasa duk duniya baya son kowace mace sai Ilham?
Ke ma kin san ba haka ta bar shi ba, dan ba yin kansa ba ne.
Umma, yin kanshi ne wannan. Domin Ilham bata taɓa mishi komai ba. Ni na fi kowa sanin haka. Don ko lokacin da na ce asiri ma ta yi mai, ƙarya na mata saboda ita yake so ba ni ba.
Ki daina damuwa da wannan, muhimmin abu shine ya amince zai aure ki bayan ya auri Ilham. Wuyarta ki shiga gidan, na san za ki yi nasarar mallakar zuciyarsa.
Umma, idan har zan auri Kebi, ba zan taɓa iya zaman kishi da Ilham ba.
Me kike nufi?
Ba zan bar wannan auren ko wata guda ya ba, Umma. Zan je ni duk abin da zan yi don ganin na raba auren Ilham da Kebi.
Daman kin san yadda zaki kika bani nake ta fafutuka? To ta yaya? Na ce miki ta yaya?
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Kai, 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 kai. Ah, wai kana ina ne?
Ha! Wato abokina baka da mutunci. Ka san abin da ya ban mamaki? Wai yadda ka nuna tun da Allah ya yi ka, ya yi ni, baka taɓa gani na ba.
Manir, ai idan na nuna na san ka to akwai matsala.
Allah.
To ina neman yar Alhaji, me ya haɗa ni da mai gadi?
Kaga baka ne ba.
Ai idan na nuna na san ka to akwai matsala. Komai ya lalace kenan abokina. Allah, Allah wallahi.
To kaga akwai fa wata ƴar ƙaramin matsala da na manta ban sanar da kai ba.
Eh, wace matsala ce?
Akwai Alhaji Taju. Wato ka san wani lokaci alama ce za ta birkiɗe sai ta zama wani abu nan gaba, sai wani abu ya zama wani abu. Ina kyauta zaton Alhaji Taju fa yana son yarinyar nan.
Ai tuni na masa ritaya.
Allah abokina?
Maganar nan fa da ake na gaya ma, yarinyar nan a halin yanzu sai fa na ce ta kwanta take kwanta akan fulo ta yi bacci.
Allahu akbar.
Haka zalika da safe in ta tashi fa ina kyautata zato kafin ma ta tuntuɓi mahaliccinta sai ta kira ni.
Allah abokina.
A kai.
To wai
ta yi zurfi a soyayya ta.
La ilaha illallah.
A to kuma zan
To wai da Allah tsaya mana ma tambaya.
Eh.
Wai da Allah a ina ka samu wannan lakanin ne abokina? Dan wannan bayin kanka ba ne, akwai lakani a ciki.
Abin sirri.
Allah kai. To kaga zan zo sai mu tattauna.
Ko kin san dalilin da ya sa na matsanta ki aure 'yan lele? So tell me.
I hate to say it, Dad.
You have to. Saboda akwai muhimmiyar magana nake so mu yi da ke. So please do tell me.
Dad, you want me to get married? Because you fear you're close to your grave and all. So kana so ka haɗa ni da wani amintacce wanda ka yarda da shi. Saboda ka yi handing over dukiyarka wajena.
Exactly. Saboda akwai wani ɓoyayyen al'amari da baki sani ba a ƙarshen wannan buri nawa.
To, What is that?
Alhaji Tajo yana da wata manufa mummuna a kaina da kamfanin nan nawa. Yana so ya babbake komai, kuma ke ce makamin da yake son amfani da shi. Domin ya fahimci cewa irin ƙaunar da nake nuna miki da so shi yasa yake so ya haka. Don haka da shi da Alice ɗinsa suna nan sun duƙufa tuƙuru ba dare ba rana suna ganin lallai sai hakan ya cimma ruwa.
But how did you know that?
Shekaruna da gogewa ta da nake da ita su suka fayyace min komai ƙarara har na fahimci haka.
But why, Dad? Then you should just fire him.
Laila, ke yarinya ce. So if you want to succeed in life, you should bring your enemies closer to you. So shine dalilin da yasa nake musu haka. Yawwa, amma kuma wannan shine dalili mai ƙarfi da nake so lalle na ga kin yi aure. Kuma shi yasa na gamsu da Salim domin na ga irin tasirin da zai yi a gare ki wajen ɗora ki akan saiti idan kuka yi wannan aure. Sannan zai jajirce akan duk wani ƙalubale da za ki fuskanta idan na bar duniya.
But Dad, how am I going to do all this without you?
Leila, you have to accept the reality. I don't have much time. This is the only bitter truth. So I want you to get married as soon as possible so that you start taking action. Of course you can.
Gaskiya wannan malam malam ɗin in na sa ta tabbas na san za ta yi min kyau.
Kuma ƙalilan duk wata 'ya mace nawa ne kai ne kaɗai. Sannan duk 'ya macen da ta ganka ta ji a ranta tana son ka. Allah ya sa ta yi asara idan ma kasuwanci take yi ya karye. Allah ya sa duk abin da ta taɓa ya lalace.
Haba Ilham, wannan wace irin mummunan addu'a ce haka? To ki sha kuruminki, babu wata mace da za ta gani ma ta ji tana sona. Kar ki manta ni naki ne kamar yadda kike tawa, kuma in Allah ya so yadda muna tare har abada.
To na ji, mu je in raka ka.
Kin san wani abu ne? Na so a ce tare da ke muka je gaishe da Hajiya wallahi.
Kaɗan jira, da ɗan sauran lokaci kaɗan.
Har zuwa su yaushe?
So nake ta rage ƙin da take min a cikin zuciyarta.
To amma kina ganin hakan zai zo kusa?
Insha Allahu, dama ni ce ne abin da take ƙina. Zan gyara komai insha Allah, zan aikata abin da zan wanke kaina a wajenta.
Na ji daɗin magana nan, Allah ya sa haka. Wannan sabuwar riga ta.
Ta mu je.
Ba za ki bari in samu almalin ɗin ba ma ki gani?
To ƙarasa.
Lafiya ƙalau.
An tashi lafiya?
Lafiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya ina kwana?
Lafiya lau.
Masha Allah.
Mabaruka kenan. Ba ma za ki tambaye ni a gidana ya kwana ba, balantana ki tambaye ya yake amarya ko?
Ya haƙuri, mantawa ne.
Ba wani mantuwa, ƙarya kike yi, dama kin saba ƙarya. Ai kallon ki kawai nike yi Mabaruka. Kina nufin ba za ki zo gidana ba? Balantana in sa ran za ki zo ki mana fatan alkhairi da amaryata?
To ai yaya ka sha kuruminka. Da zarar Anti Farida ta shigo cikin gidanka, wallahi in na fara zuwa ma sai ka gaji da ni.
Ke? Wannan wani irin magana ne kike gaya mun? Ni sa'anki ne? Me yasa kike gaya mun irin wa'innan muggan kalaman haka?
Wai kai Kabiru, me yasa baka son zaman lafiya ne a cikin gidan nan?
Hajiya da kana tambaye ta yaushe za ta zo gidana ta yi min fatan alkhairi kuma sai ya zama neman fitina saboda Allah.
Wace doka ce ta ce dole sai ta je gidanka ta ma fatan alkhairi?
Babu dokar da ta ce dole sai ta zo gidana, Hajiya.
Amma Hajiya, al'adar Bahaushe haka na taso na ga ana yi. Ke ma fa Hajiya, tun da na shigo gidan nan baki tambaye ni ya gidana kwana ba, baki tambaye ni ya amarya ba. Haka ya tabbatar min da cewa Hajiya har yanzu ba kya farin ciki da wannan auren da na yi.
Faɗi ka ƙara faɗa Kabiru, ba na farin ciki da shi kuma ba na ji zan yi farin ciki ko nan gaba.
Malam Salim.
Na'am baba.
Kamar yadda na faɗa maka, na sa an yi bincike a kanka. Kuma alhamdulillah ba a same ka da wata matsala ba.
Alhamdulillah.
Saboda haka na amince zan baka auren Laila, sai dai fa akwai wani condition.
Condition baba? Wani irin condition kuma?
Laila ba za ta tare a gidanka ba kai tsaye. Za ta ci gaba da zama a wannan gidan zuwa wani lokaci.
Wato, baba, idan na fahimci maganar taka, ni ne kenan zan tattaro in dawo nan gidan kenan tare kenan ko?
Kusan haka. Sharaɗin ya yi maka tsauri ko?
A'a, ko kaɗan. Ba magana tsauri ba ne, tunda ai al'amari ne na tana so na ina santa. Al'amari ne na soyayya, ai ba wani abu a ciki, na amince.
To ko da ya maka tsauri, kar ka zarge ni. Ita Laila ce da kanta ta amince da so a yin haka. Saboda ba ta so ta yi ta ga ta yi nesa da nan.
Ai ta yi abin da ya dace baba. Wannan shi ya nuna cewa tabbas na yi sa'ar mata, tunda ta nuna buƙatar ta ci gaba da kulawa da kai. Hakan ya nuna cewa ni kaina ba za ta bar ni ba. Kowane irin hali, kowane irin tsintsi na shiga a cikin rayuwa.
Kuma ina taya ka murna in advance da samun yarinya mai kyakkyawan zuciya irin Laila. Kusan samun irin ta a wannan yanayi ko a wannan lokaci na yayin zamani gaskiya yana da wahala.
Ina godiya baba. Ai ni ne na yi dace da babban rabo. Saboda irin yarinya makamancin wannan mai tarbiyya, wallahi baba, na yanda rayuwar nan take da yanda aka duba, in ba dan ni ɗin ta samu ba, ba a san hannun da za ta faɗa ba. Na gode matuƙa, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Amin summa amin. Allah ya maka albarka kuma Allah ya albarkaci wannan aure.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Kaki. Ma fa ni abokina abin mamaki yake bani. Wai da gaske a nan gidan za ku zauna?
Ai na faɗa maka fa, rashin jini rashin tsagawa.
To ai ni yanzu ka san abin da yake bani mamaki.
To yanzu kana ja da ikon Allah kenan? Shi fa lamarin Ubangiji kawai so ike ka nuna hoɓɓasa, ka miƙa lamarin a gare sa, shi kuma sai idafa ma ka ga abu ya tabbata.
To ai ni yanzu ka san abin da yake bani mamaki.
Babu abin mamaki a cikin lamarin Ubangiji.
A taƙaice dai yanzu na dawo mai gadin gidanka. Mu tashi tare, ai mana shayi tare, mu fara kasuwanci tare. Yau wai kai nake wa gadi, kai zan yi wa gadi a cikin gida. Kaki!
Baka ji an ce dare ɗaya Allah kan yi bature ba?
Wannan haka yake.
To ka bi ni a hankali. Wallahi yanzu nan in na ga dama magana ɗaya zan farta kawai in sa a kore ka daga wurin aiki.
Allah taimake ka. Tuba nake ranka daɗe, tuba nake. Amma dai magana ta gaskiya, a ture maganar wasa, ya kamata ka kawo wani hasafi gwaggwaɓa kaman. To da ka san fa harkan nan ni ne na ƙullata.
Lafiya hanzari.
Ni ne na duk wata nasara da aka samu a cikin harkar nan ni ne.
Me yasa kake ta azarbaɓi kana hanzari?
Aye yo wani gani bayan na sha in tura mota hayaki ya bule ni.
Ka san ko baka faɗa ba, ai zan maka. To balle ma wannan motar ba hayaƙi take fitarwa ba, ruwa take fitarwa saboda kyan injinta.
Allah ya kiyaye ka, la ilaha illallah.
Allah.
Ha! Gaskiya abokina abin mamaki yake bani.
Eh. To a'a, ni ba ma wannan ba, nan gaba in za mu tafa ɗin ka ba a hankali.
Allah?
Allah ka daina doga da ƙarfi, ka san ko yanayin hannu, to wannan tura gyaɗin da kake a rabi.
Ko
A'a, ka maimaita?
Allah Allah taimake ka.
Kai?
Allah taimake ka.
To shine, mu je shiga mota.
A'a. Allah baka nasara.
A
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum, barka dai malam.
Barka dai. Da Allah ko kai ne Buba?
Eh, ni ne, lafiya?
Lafiya ƙalau, kana da saƙon gayyata ne.
Gayyata kuma daga ina?
Hisba.
Hisme?
Hisba. Na barka lafiya, sai an jima.
Wannan shiri da kuke kalla, kamfanin Z&Y ne da dangoginsu suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Rizoli Kirima.
Madara.
Sai kin gama sha?
Ni ma haka Abba. Rizoli Kirima shine makula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni ma in jin ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi, yawanci za ga bai bar mace ta armi. Wata kuma ko da ya barta ta armin zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana mata aihuwa ne kwata-kwata, wata kuma za ta samo ciki amma sai ga cikin ya ɓare. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan al'amuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya yi kauro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuwa mutum cututtuka cikin jikinsa. Yanda al'amura na yake, kamun in kora iska sai na sa ajiyar da yamma a jiki ya kwashe, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada. Sannan inda yake ma ciwo, ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin. Matuƙar ka riƙe za ka ji wurin nan take ya bar ciwo, mutane sun sani haka ne lamarin yake insha Allah. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa biro na na Mun Wadata, da sun zo sai su kira lamba kamar haka: 92 20 68 77. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihitar ne, ka je tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a da katon gawo, za ka ga inda hanya ta rabu huɗu. Za ka tambaya da Malam Taso ɗan gado, za a gwada ma wurina da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe daidai Rangaza.
Ga malamin malamai ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Amu alaikum salam.
Ina take?
Bata dawo ba.
Bata dawo ba?
Eh.
Zan kai daɗe har ka dawo? Sanda dawowa.
Yawa wasu.
Z and Y, Z and Y, Z and Y, Z and Y, Z and Y. Kori. Sinadari na girki shi ne abin yabawa. Z and Y na kori ɗanɗanon da ba irinsa. Girkin da babu Z and Y kori babu daɗi. Sinadari na girki shi ne abin yabawa.
Wata miyar sai a makota.
Ban gane ba, dan kamshi yana tashi daga makwabta sai ka ce ba za ka ci abincin gidanka ba?
Sinadarin kori na Z&Y yana kawo wa ma'aurata farin ciki da kwanciyar hankali. Z&Y Curry ɗanɗanonsa daban ne kuma sannan ƙamshinsa daban ne. Z&Y Curry mai kawo wa mata capacity. Kar ki manta, ki yi amfani da wannan idan mijinki yana cikin baƙin ciki. Komai zai yi normal.
Ba irinsa, girkin da babu Z&Y kori babu daɗi.
Wannan shiri da kuke kalla, kamfanin Z&Y ne da dangoginsu suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Yallaɓai, matar aure kuma? Ta yaya zan ɓoye matar aure da hankalina da komai na?
Wannan ai ba baƙon abu ba ne a yanzu. Domin shi mai laifi ai ba a iya gane shi ta fuska. Don haka ba yadda za a yi mu gaskata kalamanka har sai abin da bincike ya tabbatar mana.
Wallahi yallaɓai, babu komai tsakanin ita tun da ta zama matar aure. Ban san komai al'amarin da ya shafi rayuwarta ba.
Kaga bawan Allah, kai ƙoƙarin adana kalamanka domin lokaci shi zai tabbatar da komai ba wai kalaman bakinka ba.
Amma ina tambaya malam.
Ina jin ka.
Amma dan Allah waye ne suka kai ƙara na hukunci suka kawo ƙara na ne?
‘Yan halak ana magana to kaga bawan Allah da ya ƙara ka. Ina fata ka gane waɗannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ta yaya za ka zarge ni akan matarka da na ɓoye matarka? Ta yaya za ka zarge ni akan na ɓoye matarka? Ta yaya zan ɓoye matarka, matar aure?
To idan ban zarge ka ba, ka gaya min wa zan zarga. Duk faɗin duniyan nan da wa matata ta yi doguwar soyayya idan ba kai ba? To ka faɗa min wa zan zarga in ba kai ba. Ranka ya daɗe, ni fa na faɗa muku ba wani wanda nake zargi idan ba shi ba. Don haka ku bincike shi ya faɗa muku inda iyalina suke. Kawai wannan shine gaskiyar magana. Ko ba haka ba ɗan Ladi?
To, tun da dai Yallaɓai ya ce a bari a yi bincike, ka yi haƙuri a yi binciken.
Yallaɓai, wallahi, tallahi, wa billahi azim ban san inda matarsa take ba. Hasali ma ban da wata alaƙa da ita kwata-kwata. Tunda ta yi aure, ina ni ina mu'amalar da matar aure? Wallahi san ba halina ba ne. Wallahi duk wanda ya sani bai san da irin wannan ɗabi'un ba. Wallahi malam ka daɗe.
Shikenan, tunda ka yi rantsuwa, ka yi rantsuwa ka tabbatar cewa baka da hannu a cikin wannan al'amarin, ba damuwa. Za mu sallame ka, za ka iya tafiya. Amma idan akwai buƙatar mu sake gayyatar ka domin amsa wasu tambayoyin, za mu iya neman ka a gaba. Amma yanzu za ka iya tafiya. Yanzu za ka iya tafiya.
Na gode, Allah ya saka muku da alheri. A fito lafiya ko? Fito lafiya.
Lafiya.
Na bar ku lafiya ko? Fito lafiya.
Amma yallaɓai, ya za a yi ku sallame shi haka salin alin ba wani komai yallaɓai ku ce tafi? A gaskiyar magana ne ina ganin haka fa bai yi ba. Ai ya kamata ku matsa shi ya faɗi inda iyalina suke. Gaskiya.
Kai kake ganin haka. Ai abin da nake so in tabbatar maka shine an san da wuyan biri ake ɗaure shi a ƙugu. Eh, akwai tanadin da muka yi.
Amma ranka ya daɗe, saboda Allah da Annabi, kai ka riga ka san ɗayan mutumin yau fa yanda yake. Wallahi in bai ji matsa ba, wallahi ba zai faɗa muku gaskiya ba.
Bawan Allah, akan aikin mu muke. Duk abin da kaga muna yi muna yin shi da lissafi. Eh, in Allah yadda baka da matsala, ka bar abin a hannunmu.
Tun da har ya ce mu yi haƙuri, ka yi haƙuri ka bar su, aikinsu ne, sun san yadda za su yi, ka yi haƙuri.
Gaskiya tsakani da Allah ne.
Yaya Buba! Yaya Buba!
Dan Allah ka yi haƙuri ka saurare ni. Dan soyayyar da kake yi wa Annabi, Yaya Buba, ka saurare ni.
Ke nake saurara. Ina kika shiga ake ta neman ki?
Yaya Buba, gidan 'yan uwana fa na je.
Ba gaskiya ba ne. Babu inda ba a neme ki ba, amma babu labarin ki. Ba a san inda kike ba. Shin kin san cewa kuwa kin tasar ma da mahaifiyarki hankali sosai matuƙa? Ni kuma kin sa ana tuhumata. Ana zargin ina da sa hannun wurin ɓacewarki.
Yaya Buba, to akan me za su zarge ka?
Akan me ba za su zarge ni ba?
Saboda kowa ya san kai mutumin kirki ne. Ba za ka taɓa iya aikata wani abu kwatankwacin irin hakan ba.
A ki gaggawa sanar da ni abin da ya sa kike nema na. Saboda kar wani ya zo wucewa ya gan mu tare da ke a yanzu. Au, wannan shine dalilin da ya sa kike nema na?
A'a Yaya Buba. Yafiyarka na zo nema. Don Allah Yaya Buba ka yafe mun. Tun lokacin da na butulce maka, ban sake ganin daidai ba. Don Allah Yaya Buba ka yafe mun. Ko zan daina ganin masifu kala-kala a rayuwata. Allah Yaya Buba.
A ni ban ƙullace ki ba Zabadiya. Hasali ma tuni na riga na daɗe da yafe miki. Ban sa ki a raina ba.
Ni na fi so ka gaya min da bakinka kunnuwa na su ji.
Na ji, amma ina da sharaɗi.
Menene sharaɗinka?
Ce ni nake ki ci raina yake buri ba na zancen ko.
Amma dakta, me ka fahimta game da late comer ɗin nan?
Ai Alhaji, abin da na fahimta kawai gold digger ne.
Ni ma kai na fahimta ta kenan. Kuma na yi ƙoƙarin akan na nusanta da ciyaman akan maganarsa. Amma ciyaman kwata-kwata ya ƙi fahimta ta.
Ni babbar fargaba ta ma kada ya rusa mana shiri.
Kaga shirin da muka ɗau tsawon lokaci muna yin sa. Wato muddin muka zuba masa ido, to fa zai rusa shi ba.
Amma Alhaji, ya kake gani za mu bullo wannan al'amarin?
To kaga dai na farko dai ciyaman ya ƙi fahimta ta akan maganarsa. Kuma yanzu haka shirye-shiryen aurensa da Laila ya kankama.
Tabbas idan har muka bari wannan auren ya kasance, to babu shakka ya maida mu baya fiye da yadda kake tunani.
To, zan sake ƙoƙarta da fahimtar da ciyaman akan maganar.
Wannan ba Zabadiya ba ne kuwa? Zabadiya?
Ba ita bace.
Ya za ki ce mun ba ke bace? Ba niƙab ba ko ma me kika sa na ganki zan gane ki.
Haba malam, na ce maka ba ita bace ba.
Kai kuma wallahi ka bani kunya. Tur da namiji mai bibiyan matan aure.
A'a, ka yi haƙuri Ɗanlami, wallahi ba abin da kake tunani ba ne. Ka tsaya maka bayani yadda za ka fahimce ni dan Allah.
Me nake tunani? Ka adana yawun bakinka kawai. Za ka yi bayani in muka haɗu a ofis ɗin Hisba. Kakanan kamar mutumin kirki. Bari ka gani ma. Hello Badamasi, ina kake?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Shigo man, a'a.
Assalamu alaikum.
Ikon Allah. Buba.
A'a.
Lafiya dai ko?
Babban dalilin da ya sa na buƙaci ganawa da ku shine domin na wanke kaina bisa ga zargin da kuke min.
Ai Buba, ba maganar zargi ba ne. Ai abin ka ya wuce zargi. A kama ka red handed da iyalina kuma ka ce ana zargin ka. Ka ga Buba, abin da nake so da kai, dan Allah ka fito min da iyalina, ka kawo min, ka dawo min da matata kawai. Maganar nan ba su je ko ina.
Badamasi, wallahi ba ni da sa hannu bisa ga guduwarta daga gida.
To amma Buba, shin da gaske ne an gan ku kai da Zabadiya?
Eh, da gaske ne.
Ai kuwa tun da haka ne, baka da wata hanya da zaka wanke kanka. Dumu-dumu kana cikin zargi. Duk inda ‘yata ta shiga a duniyan nan, ka san inda take.
Umma, wallahi ina so ki yarda da ni, duk abin da na faɗa muku babu ƙarya a ciki. Kuma idan Allah ya dawo da Zabadiya, za ku tambaye ta gaskiyar lamarin.
To ni yanzu abu ɗaya nake so in ji daga gare ka. Shin ka san inda Zabadiya take a halin yanzu ko kuma a'a?
Wallahi ban da masanin inda ta je, amma ta yi min alƙawarin dawowa gida.
To yaushe?
Eh to.
To idan kana so mu gamsu cewar duk abu da kake faɗa gaskiya kake faɗa, ka ɗauko waya ka kira mana ita yanzu mu ji ta. Kuma ka sa ta a handsfree kowa ya ji, domin kai kaɗai da kake da lambar wayarta. Ko ba haka ba?
You have dialed is currently switched off. Please try again later. Thank you.
A wayar a kashe take, amma ina so kwantar da hankalinku. Kuma kamar da ta yi min alƙawari, ta yi min alƙawarin cewa za ta dawo gida duk inda take. A daga yanzu zuwa kowane lokaci za ku iya ganin ta.
To idan bata dawo ba fa? Wallahi tallahi idan bata dawo ba kai za mu kama. Yawwa.
Kai kana da tabbacin ma ya kira wayan nan daidai?
To waye sani, ba dai mun ga yayi abin da yayi ba. Billahi allazi la ilaha illa hu, in matata bata dawo ba, ka sani ka kuma sani, wallahi tallahi kai za mu kama. Ba za mu taɓa ƙyale shi ba.
Har yanzu baka faɗa min dalilin da zan rusa wannan auren ba, Taju. Kuma ka sani ba na aikata abu sai da hujja.
Wato ciyaman, sai nake ganin kamar an yi gaggawa a lamarin auren nan. Me zai hana ɗan ƙara lokaci?
Sau nawa zan faɗa maka ba ni da lokaci, Taju? Za a iya waye gari ba ni, kuma ka san ba ni da wani lokaci da zan ɓata.
Amma ciyaman.
Dakata, dakata, Taju. Me yasa a komai ka min biyayya, amma ka gaza yi min biyayya akan auren Laila? Ko kana da wani niyya ne da ni wanda ban sani ba?
Ko kaɗan ciyaman, ba wani abu da nake ɓoyewa. Kurun dai ina gudun kar a yi kitso da kwarkwata ne. Wato kar abin da ya faru da 'yar yayarmu ya faru akan ita Laila. Wannan kawai shine.
To me ya faru ga ita iyayen naku?
Wato ciyaman, ita da mahaifiyarta sun biyo sun zuciya. Suka je suka auri wani yaro wanda ba mu san kanshi ba. Sai da abu ya zo ya dagule kuma daga baya sai aka zo aka samu a ciki.
To ni ina da yaƙinin wannan yaron ba zai ba mu kunya ba. Na gana da shi ba sau ɗaya ba. Yaro ne mai dattako ga kamala. Na tabbatar zai riƙe amanar Laila kamar yadda nake fata.
To, Allah ya sa haka ciyaman. Wato ni ma duk wani faɗi tashi da kaga nake duk akan farin cikin ita Laila ne. Kuma zan fi kowa farin ciki idan abin da kake faɗi akan yaron gaskiya ne. Sai dai in ce ko Allah tabbatar mana da alkhairinsa.
To amin sun amin. Ai haka nake so na ji ya fito daga bakinka.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Buba. Zabadiya. Zabadiya, ina kika tafi kika bani? Kin san me zuciyata ta yi kuwa? Kin san ya na ji a cikin raina da kika tafi kika bani, Zabadiya?
Kin sa ni a cikin mawuyacin hali, Zabadiya.
Dan Allah mama ki yafe mu.
Na yafe miki, Zabadiya. Amma abin da nake so da ke, nan gaba duk rintsi duk tsanani, kar ki ƙara zuwa wani wurin ki bani, kin ji ko?
Ba zan ƙara guduwa ba, mama. Amma please kar ki ce na koma gidan Badamasi.
Zabadiya, na yi miki alƙawari. Babu wani wanda zai saki ki koma in har zuciyarki ba ta so. Ba zai wani saki ki zauna da mutum a matsayin dole ba. Kar ki kuma. Buba. Na gode, Allah ya saka maka da alheri, Allah ya albarka.
Amin, ai ba komai, yi maka ne Umma.
Yawwa. Allah ya na
Umma, ka ga yadda kai kyau kuwa kamar wani ango?
To ai angon ne. Amma fa naki. Kuma zan ci gaba da kasancewa angonki ko da yaushe.
Da gaske nake, kai kyau sosai.
To na gode. Akwai wani ɗaurin auren wani abokinmu ne da za a yi, don ma na makara shine nake ta hanzari ne sauri na je.
Allah sarki, Allah sanya alkhairi.
Amin amin. To mu ne za mu je mu kai kuɗin, zan ɗau mai kuɗin da goro da ɗan sayakin kayan ajiye a ɗaura. To shi ne. Ina fatan dai ba wani abu da ake buƙata ko? Kin ga kuwa kin tuna min ko maganar tafiya China nan. Yaushe ne kira ni, ina kyautata zaton gobe ne. Ya na ga ranki ya ɓaci.
Allah sa dai ba daɗewa za ku yi sosai ba.
A'a, kar ki damu, sati 2 ne za mu yi kacal.
Sati 2 ba, shi ne ba za ku daɗe ba?
To menene a ciki? Kar ki manta fa, ita wannan dukiya ce tamu da za a ɗauka a je a juya ta. Ba za a bar ta a danƙare a guri guda ba, ai dole sai an yi abin da ya kamata. Ki saki ranki, ki yi murmushi, ki mana fatan alkhairi. In ban da abinki Ma'u, dukiya na zaune ba a juya ba ai sai ta lalace ko? Kuma ke da kika saba zama lokacin da kuna tare da Ilham, menene kuma na damuwa yanzu? Zaman kaɗaici ai ba sabon abu ba ne a wurin ki.
Ai yanzu na fara sabawa da rayuwar mu amma ni kaɗai ce mai kai. Amma ka yi haƙuri, insha Allahu zan kiyaye, amma Allah ya taimaka ya ba da sa'a.
To Allah ya miki albarka. Na duba Boɗe tana bacci. In kin tashi ki duba ta, ki shafa mata kanta, ki mata Allah ya mata albarka, ni na fita.
Insha Allahu za ta ji.
Yawwa. Kar ki manta a koda yaushe ina tare da ke. Ina ƙaunar ki da ke da abin da kika haifa. Kin gane? Sai na dawo.
To sai ka dawo. Allah ya kiyaye.
Yawwa, Bismillahir Rahmanir Rahim. Kai, miss call haka rututu? Alo Maniru, lafiya na ga kiranka haka gashi burjik?
To yanzu kai Salim ba dole in ta kiranka ba?
To sai ka ce wanda aka ce maka zan gudu, Maniru?
Shiru babu ango babu ɗuriyarsa, mutane sun taru ana ta jiranka.
Afuwan, afuwan, na ɗan makara ne, amma ga ni nan zuwa. Na ga amaryar ma ta kira ni, amma dai ga ni nan a hanya, insha Allah zan zo. Yawwa.
Halo? Amarsu ta ango. I'm sorry, sweetheart. Ga ni nan ma zuwa gidan, za ki ganni ba jimawa, kar ki daidai na ɗaga hankalinki. Kin ji? Love you more. Love you too. Yawwa. Assalamu alaikum. Amarya ba ta laifi ko da kin kashe 'ya'yan masu gida. To ya ke fa wannan amarya fa 'yar gata ce. Kin zo kin taho gida kin yi zaman ki ba 'yan rakiya. Au, ba za ki yi magana ba? Kar dai fa ki ce fa sai na sayi baki. Dan wannan amaryar ba kamar kowace amarya ba ce. Amaryar da ta tare a gidansu, ango ya ɗauko kaya niki-niki ya biyo ta? Hmm? To amaryar da babu wanda ya rako ta, wani baki kuma zan siya?
Wa ya gaya maka ba wanda ya rako ni?
To waye rako ki? Faɗa mun ji. Domin dai ni ban ga ƙawaye ba, ban ga kowa ba.
Gashi nan babban abokina kuma babbar ƙawata, daɗi na.
Gaskiya kina ji da daɗin nan naki.
Ashe fa sai ka siya bakin zan yi magana.
Ai kin riga kin yi magana 'yan leleta. Manta da maganar siyan bakin nan, mu ci gaba da magana kawai.
Sai fa ka biya.
To na ji, shikenan zan biya. Amma yanzu buɗe min kyakkyawar fuskar nan taki tukunna.
Naƙi, waiwayan.
Nuna mata magana ga ta nan ga ta nan. Ta buɗe, ta buɗe, ta buɗe. Kashi na karɓi. Karɓi na. Kin ga abin da ya kamata, wasan nan ba zai yi a nan falo ba. Ga kaza nan na siyo miki. Ki tashi mu shiga ɗaki, mu yi alwala, mu yi sallah, mu yi godiya ga Ubangiji. Ubangiji da ya nuna mana wannan rana. Ki kintsa in kintsa. Daga nan sai kin ga duk abin da ya kamata sai a wanzar da shi.
Wani kaɗai, karki haɗa ni da kowa.
A'a, Malam Buba.
A'a, Alhaji Maniru, ya kwana biyu. Ashe kana nan, ya kwana biyu, ya kasuwa?
Mu ni yanzu ka tambaye ni kasuwa? Ai ni yanzu kasuwa ta shine in kula da gidajen mutane. Wasalam wa kitabihi. Babu tashin hankali. Aiki na kenan, nan ne kasuwa ta.
Ikon Allah. To ba ni labari.
Kai, labarin nan fa sai dai alhamdulillah. Ban ganka a hidimar auren mutumin ba. Duk da dai ya gaya min fa baya so a sani. Amma kuma na ga ai kai ba mutumin da za a tsaya ana ta ɓoye ma al'amura ba ne ba. Ya kamata ka ganka ka sani.
Ah, wani mutumin nawa kake nufi kenan?
Salim mana, Salim namu.
Salim? Ya aure?
Ƙwarai kuwa. Salim fa, Salim ya yi aure. Amma Buba, ya na ga ka ɗauke wuta ne?
Salim ne ya aure Maniru?
Ƙwarai da gaske.
Ka tabbata kuwa? Anya?
A'a, ya kake wannan maganan ne? Ni ƙwarai kuwa, ni fa auren nan da ni aka haɗa komai, da ni aka hidima komai, ni ne kat a labarin auren nan. In ka je gaba ma ka gaya wani, aure ya yiwu. Buba, lafiya kuwa?
Eh, ka bari kawai sai an jima, na gode.
Buba, kaga. Buba, kaga. Shi wannan. To me ya faru haka ne? Akwai lauje a cikin naɗi.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Z&Y ne da dangoginsu suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Amin wa alaikum salam.
Ina take?
Bata dawo ba.
Bata dawo ba?
Eh.
Dan kai daɗe har ka dawo? Sanda dawowa.
Yawa wasu.
Z&Y, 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 Z&Y. Kori. Sinadari na girki shi ne abin yabawa. Z&Y na kori ɗanɗanon da ba irinsa. Girkin da babu Z&Y kori babu daɗi. Sinadari na girki shi ne abin yabawa.
Wata miyar sai a maƙota.
Ban gane ba, dan kamshi yana tashi daga makwabta sai ka ce ba za ka ci abincin gidanka ba?
Sinadarin kori na Z&Y yana kawo wa ma'aurata farin ciki da kwanciyar hankali. Z&Y kori ɗanɗanonsa daban ne kuma sannan ƙamshinsa daban ne. Z&Y kori mai kawo wa mata capacity. Kar ki manta, ki yi amfani da wannan idan mijinki yana cikin baƙin ciki. Komai zai yi normal.
Ba irinsa, girkin da babu Z&Y kori babu daɗi.
La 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 la. Hey. Mm-hmm. Oh.
Mommy.
A'a. Oyoyo, oyoyo. Yaro na ya dawo, sani da zuwa. Ina ka samu kuɗi ka siya min sweets?
Kuɗin da kika bani ne na break.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma da kalle ya rasu. Ya haƙuri. Wallahi sai na ɗauki fansan ɗana da ya kashe min. Wallahi sai na rama.
Hajara, ki haƙuri. This is a very difficult situation for you. I mean, for all of us, rasa ɗa ba abu ne mai sauƙi ba.
Tsautsayi ne.
A halin yanzu fa ɗanki da kika haifa ya koma ga Allah, ba abin da yake buƙata sai addu'a.
Shi ne.
Haba mamana. Haba mamana.
Ki haƙuri dan girman Allah.
Mu wallahi ba za mu taɓa yafewa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Bilu Baba Enterprises, calm, calculated, connected beyond borders, presents its maiden cinematic creation, Kiyafeni.
Rabona da ci abinci mai daɗi irin wannan a cikin gidan nan tun satin farkon aure.
Wata yarinya na gani ta mun kyau, wato a kallon farko ta riga ta tafi da imani na.
Wannan magana ce da ya kamata ka binne ta, kai ba mace ba ne.
A child gone, a mother broken, a man condemned by an accident he can't forget.
Tabbas ta samu matsala a mahaifarta.
Ismail, menene abin da kake nufi?
Sakamakon wasu ƙwayoyin zubar da ciki da ta yi amfani da su.
Can love survive the truth? Can pain ever forgive? A story where tears speak and forgiveness becomes battlefield.
Ni da Ismail auren soyayya muka yi. Amma wallahi yanzu na daina son sa.
Idan kika sake kika kashe wannan auren, ki nemo ta uwar, amma ba ni ba.
Duka da ya digi. Wallahi maƙota ne suka hauro suka ƙwace ni.
To wallahi ba dai gidana ba.
Ban taɓa tsammanin wannan abin daga gare ta ba.
Allah ya isa, ba zan taɓa yafewa ba.
Kiyafeni, story and screenplay, Yakubu M. Kumo. Producer Sale Yaro. Executive Producer Bilal Umar Bappa. Bilu Baba. Calm, cool, connected, collected.
Na zo ne ki bani ɗana Nabil in tattara ina ina in tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai na ɗauki ɗana, ko kuna so ko ba ku so.
Kiyafeni.
Wannan shirin zai fara zuwa muku a ranar Laraba 20 ga watan Mai da misalin ƙarfe 7:30 na dare a YouTube channel mai suna Hangen Zamani TV da kuma ƙarfe 8 na dare a tashar Algaita TV.
Wani irin deal ne?
Kisan kai ne.
313 General Merchant Nigeria Limited.
Duk wani mai neman Ruma baya samunta, sai dai kawai ya tsince ta a bagas.
A baya laifuffukan da take aikatawa kes ne tsakaninta da ƙawayenta, amma wannan hukuma ce.
Me ya faru ake neman ta?
Wallahi 'yan sanda ne.
'Yan sanda gidana?
Me ya kawo 'yan sanda cikin gidana?
Inda nake a gidan nan, ko a tarihi ban taɓa jin labarin 'yan sanda sun shigo gidan nan ba.
Ki ɗauka wannan shine karo na farko da 'yan sanda suka zo.
In aka yi wannan abun shine hankali na zai kwanta.
Na ɗauka project ɗin naka babba ne. Ashe ɗan ƙarami ne haka.
Akwai lauje cikin naɗi.
Duk abin da kika nuna mata na gata kin zubar.
Ina ƙawar ki Ruma Sa'u?
Ruma?
Ƙwarai Ruma. Kisan kai.
Manajar ɗaukar nauyin shirin shiryawar Ruma ya mala.
Tabbas. Ruma ta zo gidan nan. Amma wallahi, wallahi ban san Ruma ta yi kisan kai ba.
Yanzu Ruma da ta ban nan, ina ta tafi?
Sawun keke ce. Baka gane daga ina ta fito, baka gane ina za ta je, sai dai a inda ka ganta.
Haka Ruma take. Kuma wannan maganar da ta yi shi ya tabbatar min da cewa ta san Ruma Sa'u.
Ban bari ya fahimci cewa na ji maganar da yake ba har na fita.
Duk da haka.
Na yi aiki kala iri daban-daban wanda suka fi naki haɗari.
Amma ni mai kawo matsala a cikin tawa?
Wallahi ba abin da zan ɓoye ma.
To idan ba kai kashe ta ba, waye?
Ba na faɗa maka ka ƙara zuwa gidanmu ba?
Ni ma faɗan haudin nan ne fa. Zan miki rashin hankali fa.
Mai shirin tafiya gobe shi yake shirin guzurinsa a yau. Akwai ƙuna daban takaici cikin rayuwar wannan ɗiya. Shiryawar shirin Hamza Togo.
Idan ana sallah ba a magana.
Musamman maki da ake neman ruwa a jallo. Jira abin da zai biyo baya.
Wato kai kwakwalwarka ba ta ɗauka ko? To ni zan koya ma kwakwalwarka yadda za ta gane.
A taki cuci don ajiyo aman gwazarma. Ɗan mutum
Sidaf, kwananka ya ƙare.
Mai sauya fasali cikin ikonsa. Salewa da fitar ba da umarnin shirin yana fita ta ikon Baban Gida Bangis. Shirin Ruma zai zo muku 20 ga watan 4 shekara ta 2026 a duk ranar Litinin. A YouTube channel ɗinmu mai suna Damuna TV da misalin ƙarfe 8:30, sai kuma Algaita TV da misalin ƙarfe 9. Da ni da ke da ku da su mi dakon shirin mu zauna mu kalle shi mana. Sunansa Ruma.
Motsi fa.
Kamar hankalinki baya nan ko?
Zuciyata ta tafi wani irin tunani ne. Mijina ba shi da wani aminin da ya kai ka a duniya. Wai taɓa mun kai ne gwarzon mijina.
Ki bar ni kawai da Allah.
Ka sani ko ina da maganin wannan matsalar taka?
Ba ki da shi Murja. Ki bar maganar nan kawai.
Na ɗauka sai dare zaka dawo.
To ai daren ma ya kusa ai.
To ai sai ka tashi mu shiga ciki ko?
Yaushe kika shigo?
Dama ta yaya za a kusancewa na shigo? Kun ga kun nisa cikin soyayya?
Duk inda kake ka taho yanzu yanzu, ina son ganin ka.
Ko dai asiri ne to.
Asirinmu ba zai taɓa tonuwa ba.
Ai ko kafin ta bar gidan nan wallahi sai na fasa mata kai. Shamsu.
Menene?
Ita take saurin kai mutum wuta, cin amana.
Baba, ni kuwa amanan wani ce ne?
Shamsu, na san komai.
In ma ya bani kuɗi ko kuma mu yi baran-baran, babu ni babu shi.
Kuɗi sun raba alaƙoƙi da yawa.
Ko ci ka fito ba zai maka abin da Ahmad yake
Ba mata abokai ba, hatta iyaye da 'ya'yansu kuɗi sai da suka farraka su.
Ko kyauta zan iya ɗauka baka.
Kada ka bani, bana so, kawai ka riƙe kuɗin ka kawai.
Kai baka san mutunci kuma ka bani mamaki. Ban taɓa tsammanin haka daga gare ka ba.
Bara ɓoye maka ba. Ni na so ma tunanin hassada kake ba. Saboda ina ga baka yi tunanin cewa kasuwanci na zai bunƙasa har haka ba.
Anya kana cikin hayyacinka kuwa?
Shi zaki faɗa wa ba ni ba. Tunda na fuskanci ya haukace.
Wani Dare from the fearless storytelling powerhouse at Rahus Films Productions. Wani Dare.
Daɗi na zaman tare in ka da mai son ka, zaki na zamar soyayya ke sanya tunanin wani.
Sannu sannu hani da zuwa bata ni na ga hakika. Na tuna miki ko kuma in wuce in kyala wasiƙa.
Ai ka ci wuya kai ka sani kafin muka shirya. Wani dare yanzu dai a cikin uzuri muke shirya kada tayim yayi kure. Murnar birthday muka zo yi ma, mun tara gaba ɗaya ga 'yan uwa dangi da abokai da kairi muka fata.
Happy birthday muka zo yi ma, barkanka aboki, na yi ma fata da tsawon kwana, rayuwa ta yi haske.
Ka saurare ni dan Allah, aure nake so. Na fa san duk abin da nake cewa, ni fa namiji ne.
Yaushe ka san kai namiji ne?
Tun lokacin da aka haife ni, Umma.
Ƙarya kake yi, Haidar.
Ina 'yata take?
Wannan dalilin shi yasa suka yi garkuwa da ita.
Wallahi tallahi kai ma sai ka mutu. Sai na kashe ka.
Wani Dare. One night, a murder happens. No witness, no trace, no answer. Only fear spreading in the shadows. Wani Dare.
Ni ba zan taɓa yafe maka ba, ni da zuri'ata gaba ɗaya.
Adalci ɗaya tak da zan miki a duniyan nan shine na mutu.
Secrets colliding, truths hidden, and suspicion everywhere in this night of mystery. Wani Dare, no one is innocent because everyone is a suspect.
Ina cikin tashin hankali. Ina ganin ka Abba Haidar ya zarge ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ga yaran da suka taso, suka yi aure, suka yi 'ya'ya, suna yi wa iyayensu biyayya, ba sa ja in ja da maganganunsu, musamman ma uwa.
Baba, ka zo ka taimaka min, baba, ka cire ni halin da nake ciki. Gabaki ɗaya rayuwar 'ya'yana ya nake ciki.
Wani Dare, producer Sani Haruna Al-Rahuz. Wani Dare, from the experiences of the director Hassan Giggs.
Ka ɗauki rai a bakin komai ba, ka yi kisan kai, ka zub da jini, shaye-shaye, sace-sace, ba abin da baka aikata ba.
Wa'anda kake faɗa ‘yan iska ne irina, wa'anda suke neman rayuwata, kaga idan na kashe su na kare kaina ne.
Na rantse da girman Allah da matarka da 'yarka.
Wani Dare zai zo muku 9 ga watan April 2026 a duk ranar Alhamis a YouTube channel ɗinmu a Rahus Films Production da misalin ƙarfe 8:30 na dare da kuma Algaita TV da misalin ƙarfe 9 na dare.
Bibi, gas ya kuma karewa.
Yaushe ne su gas ɗin nan ne wai?
Bibi, to ai kuma karewa ai.
To shikenan, ina zuwa.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ga wannan.
Albishirinku masu saye da sayarwa, nesa ta matso kusa. Babban kamfanin Roshan Global Services ya sake zuwa muku da sabon abun girki na zamani, wato Happy Stove. Happy Stove wanda yake amfani da gawayi domin yin girke-girke cikin sauƙi ba tare da ya ci gawayi da yawa ba. Happy Stove zai dafa muku duk abin da kuke so cikin sauri da kuma sanya ku farin ciki a lokacin da kuke girki. Happy Stove baya cin gawayi, ga sauri, ga shi baya hayaƙi, kuma ana iya amfani da shi ma a cikin ɗaki. Ga yadda ake amfani da Happy Stove. Na farko, za ki fito da Happy Stove ɗinki waje, sai ki zuba gawayinki a ciki, sannan ki kunna wuta. Idan gawayin ya kama, sai ki ɗauka ki kai shi cikin kicin ɗinki, sai ki ɗora tukunyarki a kai. Muna sai da su akan farashi mai rahusa, kada ku ƙona kuɗinku, gara ku sai Happy Stove.
Ina jinjina ga mijina da ya sawwaƙe mini aiki.
Za ku iya neman mu a nambar waya kamar haka. Happy Store, naku ne, namu ne.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.